Kai tsaye kamar yadda kuke gani kuma kuke sauraro. Masu sauraro, jirgin fadar shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, Janar Darnai Abdurrahman Tchiani, su suka halarci jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai rasuwa, wanda a yanzu haka dai kamar yadda kuke gani saukar jirgin kenan a jihar Katsina Daura a Najeriya, wanda yanzu haka dai al'umma tare da 'yan jaridu suka yi da fifi domin ganin fitowar tawagar fadar shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma dai yanzu kamar yadda kuke gani masu sauraro, tawagar gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin jagora kuma gwamnan jihar wato Dikko Radda, tawagarsa ce ke tafiya daki-daki dalla-dalla domin ƙarasawa gurin da jirgin fadar gwamnatin Jamhuriyar Nijar ɗin ta sauka, wanda ƙarƙashin jagorancin Dikko Raddan akwai manya-manyan jigajigan gwamnatin jihar, ga dai 'yan jaridu, ga jami'an tsaro, kowa da kowa na ta ɗauke-ɗauken hotuna tare da ɗaukar bidiyoyi, inda Dikko Raddan yake takawa domin zuwa karɓar tawagar fadar gwamnatin ta Jamhuriyar Nijar, wanda a halin yanzu dai ake ta dako domin ganin an kawo gawar tsohon shugaban ƙasar, wanda a yanzu ake ta dako domin ganin an kawo gawar shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Yanzu haka dai Dikko Raddan kamar yadda kuke gani shine akan gaba domin tarbar fadar tawagar gwamnatin Jamhuriyar Nijar, wanda yanzu wannan jirgi ne dai da kuke gani da alamu na tambarin Jamhuriyar Nijar, wanda daga Jamhuriyar Nijar ɗin suka zo ƙafa da ƙafa domin gudanar da wannan jana'iza ta tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya jagoranci ƙasar tun a lokacin mulkin soji, a yanzu kuma bayan shekara 2 da saukarsa, wanda ya jagoranci ƙasar cikin shekara 8 yana jagorancin mulkin a cikin tsari na dimokuraɗiyya, wanda ya ba wa Bola Ahmed Tinubu bayan saukarsa. To a yanzu haka dai al'umma sun yi cincirindo domin jira su ga fitowar tawagar fadar gwamnatin Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda kowa yake sauraron fitowarsu domin a gaggaisa a kuma tafi kai tsaye zuwa inda za a gudanar da wannan jana'iza. Kamar yadda kuke gani dai al'umma dai ƙarƙashin jagorancin gwamnan sun ɗau layi domin gaggaisawa da wannan tawaga mai albarka ta gwamnatin CNSP, gwamnati mai tsaro, gwamnatin ikon Allah. Sai ga dai Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine nan dai shine akan gaba, domin shi yake jagorantar wannan tafiya, shi ke jagorantar wannan tafiya ta Janar Darme Abdurrahman Tchiani, wanda ya wakilce shi domin gudanar da wannan jana'iza a Najeriya. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya fara gaisawa da ɗaiɗaikun al'umma, ciki har da shugaban har da gwamnan jihar Dikko Radda, wanda akwai makarraban gwamnatin jihar, ga su dai ana ta gaggaisawa, ga tawagar gwamnatin suna mara wa Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine baya domin tafiya tattaki wajen zuwa gurin da za a gudanar da jana'izar, inda a yanzu haka dai suka fara gaggaisawa, masu ɗaukan hotuna na yi, kyamarori na ta yawo dai a cikin wannan filin jirgi da ya sauka, wanda a yanzu haka dai za a wuce kai tsaye domin gudanar da wannan jana'iza ta shugaban ƙasar, ko mu ce tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Cikin wannan tawaga dai da ta tarbi fadar gwamnatin Jamhuriyar Nijar ɗin akwai shugaban hafsan tsaro, ko mu ce akwai ministan tsaro na ƙasar Najeriya wato Badar Talmis, wanda a yanzu haka dai suke ta gaggaisawa domin sada zumunci da kuma yi wa juna ta'aziyya Ta rashin shugaban ƙasar, tsohon shugaban ƙasar Janar Buhari, wanda al'umma ke wa laƙabi da mai gaskiya. To a yanzu haka dai tawaga ta taho, Dikko Raɗɗa tare da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine suna tattaunawa kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Kai tsaye dai za a wuce domin gudanar da wannan jana'iza kamar yadda aka tsara ta, za a gudanar da ita a Daura, jihar Katsina, a faɗin Najeriya. A yanzu haka dai ana jiran lokaci tare da isowar wannan gawa ta tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, wanda za a gudanar da jana'izar da misalin ƙarfe 2 kamar yadda suka ayyana. Sai dai yanayin cincirindan al'umma da kuma yanayin isar gurin da za a je ma iya cewa zai wuya a gudanar da wannan jana'iza ƙarfe 2. A yanzu haka dai Dikko Raɗɗa tare da Prime Minister suke tattaki domin gangarawa wajen da za a gudanar da wannan jana'iza ta tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wanda za a binne shi a cikin gidansa da ke jihar Daura. To ƙarshen gunaguni dai da ƙarshen tsokace-tsokace ya ƙare, domin tun ajiya masu yaɗa labarai suke ta batutuwa kan cewar fadar shugaban ƙasar Nijar ɗin bata sanar da ta'aziyyarta ga al'ummar Najeriya ba, bata ba da ta'aziyyarta ga shugabancin Najeriya ba. To sai gashi a yanzu haka kafa da kafa an yi ta ta ƙare. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin dai ta naɗa wakilai, inda Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wannan tawaga domin zuwa kafa da kafa don gudanar da wannan jana'iza tare da su gaba ɗaya. Kaga maganar tsegumi da cece kuce na cewar fadar shugaban ƙasar Janar Darme Abdulrahman Tchiani bata ba da sanarwar ta'aziyyarta ga Najeriya ba, masu gutsuri tsoma sai a ja baki a shiru. Ilahu Jalla mai duka ya ƙara haɗa kan al'ummar Nijar, Najeriya, gwamnatocin baki ɗaya. Allah ka ba su ikon tafiya cikin inuwa ɗaya, ka kuma tabbatar da adalci da kuma jagoranci nagari tsakanin waɗannan ƙasashe biyu, domin tafiya ce ɗaya, tafiya ce ɗaya a koda yaushe. Allah ka ji kan al'ummar musulmi baki ɗaya, mu da muka rage Allah ka ba mu ikon cikawa da kyau da imani. Masu sauraro, da wannan za mu ce a huta lafiya. Ubangiji subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya kyautata namu ƙarshen. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.